Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Aure Biyu, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Duk da haka, saboda bin layin shiga banɗaki, ni kuma na saba sai na yi wanka nake tafiya, tare da Sabirin muka tafi, sai na yi wa mama waya ta aiko aka tafi da ita can gidanmu. Yaran Abba duka suna zuwa makaranta, sai mutum uku ne ba a saka su ba, kuma zuciyata ba ta natsu da na bar 'yata a wajen inna ba, shi ya sa na kai ta gidanmu. A wannan komawan hutu ma nake so na kai ta makarantar, don har na fara shirye-shirye na. 12 ake tashi daga makarantar. Ana tashi ban yi wata wata ba na koma gida. Saɓanin gidan Salman da zan wuce gidan iyayena na ci abinci a can na huta kafin na koma gida. Yanzu kuwa babu wannan damar tun daga yara suna jira na. Na dafa na ba su, da yake babu nisa daga makarantar zuwa gidan. 12:15 na shiga gida. Ina ajiye jaka da hijabi na fito, na kunna murhu. Na aiki yaran da suka dawo suka yo cefane. Ina cikin gyaran kayan miya na ji muryar inna tana cewa, "To ba dole ku ji yunwa ba, yunwa ai yanzu ma kuka fara shanta. Tunda da auro wacce take fita gantalinta koyarwa." Maganar gantali ta daki zuciyata. Babban abin da ya bani mamaki, na fa ji labarin babar yaran nan kafin ta rasu. Ita ma tana koyarwa a wata makarantar firamare. To me yasa ita inna ba ta hana ta ba? Nata bai tsole mata ido ba sai nawa. Haka na ci gaba da aikina kamar ban ji ba. Sai ƙarfe 2 na sauke tukunya. Suna ta cewa yunwa yunwa, inna kuma ba ta fasa mita ba. Na raba na ɗauki nawa na koma ɗaki. Da yamma na kira shi a waya. Na ce ina so na je gida. Ya ce sai na dawo. Na shirya na tafi. A nan nake yi wa mama zancen zan saka Sabirin a makaranta. Ta ce to sai na faɗa wa babanta. A ranar babana ya kira shi ya sanar masa. Ya ce da daddare zai shigo sai su tattauna. Ni dai ban jira zuwan shi ba. Na koma gidana sai na bar Sabirin ɗin a nan. Washe gari ma haka aka yi a kan girki rana. Inna tana ta faɗa wai yara duk sun jigata da yunwa, sannan a dinga aikensu cefane. Da daddare muna zaune da Abba. Na ce ni kan Abba ba ka ce ita ma maman yaran nan ta yi koyarwa ba? Ya ce eh mana, har ta rasu tana koyarwa. To ya take yi wajen haɗa hidimar gida da aikinta? Na ga ina dawowa nake ɗora girki, amma saboda yawansa sai ƙarfe 2 zai dahu ko ma ta gota. Yaran su ta mita suna ƙorafin yunwa kuma suna lattin islamiyya. Ya yi murmushi ya ce ai iya mamansu kin ga da safe take dafawa kafin ta tafi makaranta ta ajiye musu. Kowa yana dawowa sai dai ya ɗauki nashi kawai. Na ce to ai kuwa ni ma sai dai na fara yin hakan. Daga ranar sai nake tashi daga bacci da zarar an ƙwalla kiran sallar farko. Dama tun dare na tanaji cefanena da abubuwan da zan yi girki da su don ɗora tukunya. Ni ɗaya tsakar gida ina haskawa da fitilata. Sai na gama nake dafa abin karyawa, sannan na ɗora musu ruwan wanka, na zuzzuba abinci a kuloli na tafi aikina. Amma da daddare sai na yi girkin dare gaba ɗaya. A gajiye ma nake kaiwa daren. Shi yasa duk inda ƙarfe 10 ta yi bacci yake cin ƙarfina.
Sai ranar Asabar da Lahadi ne kawai nake yin girki da rana, sai a ci har da dare. Da wannan na kashe ƙorafi a kan abinci. Salman ya saka Sabirin a makaranta mai kyau da tsada, komai nata fes. Ta fara zuwa makaranta, da yake suna daɗewa su sai ƙarfe 3 suke dawowa. Sai na siya katan ɗin indomi, na siyi ƙwai na ajiye, da kwalin biskit da lemu. A ɗaki nake yi mata girki, na zuba mata a basket ta tafi da shi. Su sauran yaran nashi duk 12 suke dawowa, manyan ne 'yan sakandire suke kaiwa 1:30. To a yadda na tsara dama abinci na da na Abba kawai nake kaiwa ɗakina. Rabon Sabirin yana cikin na sauran yaran. Tunda duka 'ya'ya na ɗauke su, idan na ware nata kamar na nuna bambanci ne tunda a cikinsu take kwana. Sannan yaran suna son ta tare suke yin komai. Sai na ga sun zuba mata abinci kaɗan. Bata fara zuwa makarantar nan yawancin kafin ta dawo sun cinye abincinta. Sai dai na dafa mata indomi, sai kuma ƙananun yaran su saka ta a gaba. Ita kuwa bata da rowa sai su ci tare. Daga baya idan sun cinye sai na tura ta gidan mama na ce ta je ta ci a can. To tunda yanzu ina sallamar su ta fannin girki tun safe. Wata rana idan an tashi daga makarantar kawai sai na wuce gidan mama. Na yi zama na rana ɗaiɗai ne Sabirin ba ta biyo ni tana kuka ta ce sun hana ta abinci. Tun ina yin shiru har na kai ƙararsu wajen Abban. Ranar na zauna na yi masa bayani. Sai ya kira Amina da Fa'iza wanda su suke raba musu abincin. Ya ce ko ya aka yi ba kwa ba wa Sabirin abincin sai ku tura ta gidan su malama. Fa'iza ta kalle ni ta yi wani gyatsine ba tare da uban ya gani ba. Ta ce Abba in ji wa? Ya za a yi mu hana ta abinci mu kuwa? Amina ta ce wallahi Abba ba laifinmu ba ne. Idan aka zuba wa yarinyar nan abinci sai ta dinga kallonsa kamar wani kashi. Sai ta ce ita wannan abincin ta san malama za ta dafa mata indomi kawai. Na daskare a wajen don mamaki, shi kuwa ya gyaɗa kai ya ce kin ji ko? Ai dama na san ba ta yadda za a yi su hana ta abinci kawai. Dai baki fahimci ita Sabirin ɗin ba ne. Ya ce ku tashi ku tafi. Suka fice ya ɗora da faɗin ita ma Sabirin ɗin ƙuruciya ce ta saka take hakan. Daga haka ya bar zancen na jinjina makircin yaran. Nan daga ranar na rabu da zancen. To da yake ma makarantar tasu ba nisa da gidan mama, sai na ce mata kawai idan an tashi ta dinga tsayawa a nan tana ci da yamma sai a kawo ta gidana. Idan kuma na je mu taho tare. Shi ma wannan matsalar a haka na bar ta. To daga nan kuma sai na ɗaura ɗamarar komawa kasuwancina saboda mutane suna ta neman kaya musamman hijabai wanda ina samun cinikinsu sosai. Na yi magana da Abba akan haka ya ce babu damuwa. Sun san zuwa kasuwa ya kama ni. Na tafi kawai. Shi sam ba shi da matsala akan fita. Ko unguwa na je na kai dare babu ruwansa. Na fara zuwa kasuwa ina siyo hijabina. Wata rana sai ga Baba ya zo, wato mahaifin Abba. Ya kira ni zaure na saka hijabina. Na je na gaishe shi. Ya amsa ya ce zaman gidan ƙalau dai ko babu wata matsala? Na ce lafiya lau Baba. Ya ce to dama na ji an ce kina yawan zuwa kasuwa, wai ko kina saro kaya ne? Na ce eh Baba, hijabai ne nake siyarwa da ma wasu abubuwan. Ya ce to Zinatu, zancen gaskiya wannan bai dace da macen irin ki ba. A ce kina da aure, kina da marayu har tara a gabanki kuma ki dinga fita yawon siye da siyarwa. Gaskiya wannan kasuwancin ya kamata ki bar shi. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, ki ci gaba da rungumi wa'innan marayun bayan Allah da ke gabanki. Ba ki rasa rashin ci ba da sha ba. Suna buƙatar uwa da za ta zauna kusa da su a ko da yaushe. Raina ya ɓaci sam ban yi zaton jin wannan maganar ba. Ta ya za a ce na daina kasuwanci a wannan gidan?
Da ban ga alamar zan samu komai yadda nake so ba, kuma ko da akwai komai, ai yana da kyau na nemi na kaina don na tallafa wa iyayena. Na ce, "Baba, wannan kasuwancin fa ba wani matsala ba ne da zai shafi gida ko kula da yara. Ina iya ƙoƙarina a kansu. Na saba da kasuwancina, da shi nake rage wa kaina wasu buƙatun kuma na tallafa wa iyayena." Ya ce, "An san da wannan, amma idan kika duba zaman aure kike yi wanda ibada ne, ladan da za ki samu idan kika zauna a ɗakinki ya fi abin da za ki samu a cikin kasuwancinki." A zuciyata na ji sam ba zan iya barin kasuwancina ba. Na lura abin nasu suna neman ƙure ni. Idan ba haka ba, ta ya za su ce na bar kasuwanci bayan na ji an ce uwar marayun kafin ta rasu har alabo, garin doya da ake yin farar amala, tana sayarwa? Ina matuƙar ganin girmansa. Duba da yadda muke ta tattaunawa tsakanina da shi, na ga ba zai fahimce ni ba. Na ce, "To Baba, za a daina in sha Allah." Ya ce, "Yauwa ko ke fa, Allah ya shi albarka ya ba ku zaman lafiya baki ɗaya." Na amsa da amin. Ya tafi. Ai kuwa washegari ma sai da na je kasuwata, da na dawo ma na tsaya a gidanmu. Don haka sai bayan magariba ya dawo. Ban sani ba ko kiran Baba aka yi aka faɗa masa na tafi kasuwar, ko kuma zuwa ya ga ko na ji maganarsa. Sai na same shi a ƙofar gida, na gaishe shi ya amsa. Ya ce dama ni yake ta jira tun da yamma. Nan ya shiga yi mini faɗan ban ji maganarsa ba. Na ce ya yi haƙuri za a gyara, amma ban fasa ba. Tun yana yi har ya gaji ya ƙyale ni. Don ma dai bai haɗa ni da ɗan nasa ba. Bayan an kwana biyu na shiga nema wa Haidar maganin sikila. Duk inda na ji mai magani sai na faɗa wa Abba ya ba ni kuɗi na kwashi Haidar mu tafi. Haka idan jikin ya tashi ni ce zan kai shi asibiti. Wani abun duk ni nake saka shi ya yi wa yaran, kamar canza yunifom ko jaka da takalmi. Sai dai babban ƙalubalen da nake fuskanta a zaman gidan, Abba da Inna ba sa son laifin yaran. Sam ba sa so a tsawatar musu. Idan wani ya yi laifi na kwaɓa shi, haka za ta wuni tana zagina. Haka ko a cikin matan gidan idan wata ta taɓa ɗan, sai sun yi faɗa da Inna. Shi kuma Abba idan ya dawo na faɗa masa sai ya kira yaran duk ƙarya da suka tsara masa. To fa ita ce zancen gaskiya a wajen shi. Ni nawa ya zama ƙarya, sai ya ce mini ni ce ba ni da fahimta. Sai ya zamana ni na zo don rainon yara na ba da tarbiyya ban isa ba. Kawai na zama 'yar kallo. Ga ciwona na fibroid har yanzu bai bar ni ba. Da wuya na yi sati ɗaya cikakke da lafiya. Ƙarfin hali kawai nake yi. A haka rayuwa ta ci gaba da miƙawa har aka yi wasu shekaru ina cikin wannan matsalar babu canji. Yanzu abin ma ya yi tsamari, ƙananun yaran ne kawai suke ganina da mutunci. Su ma sai dai idan ban yi musu faɗa ko nasiha ba. Idan na yi wa ɗaya daga cikinsu faɗa, gaba ɗaya sai su ɗauki gaba da ni. Inna da har yanzu ba ta daina zuwa ta wuni a gidan ba, sai ta saka su a ɗaki. Wani abin ina zargin duk ita ce take zuga su, tunda sau da yawa ina jiyo muryarta. Manyan 'ya'yan sun zama manyan 'yan mata. Dama daga su sai Haidar, shi ma ya girma sai dai ba sosai ba saboda jikin sikila. Ban taɓa tunanin akwai ranar da za ta zo a haɗa kai da Haidar a dinga cin mutuncina ba. Saboda tausayin shi na faɗa wannan ƙaddarar, sai ga shi yanzu har da shi a yi mini kallon banza. Nashi abun ma har ya so ya dame na sauran, don shi haka kawai ma sai ya dinga ɓata rai idan ya ganni yana ɗaga mini kai sama ko ya dinga habaici da kai tsaye na san da ni yake, da yake Abba duk ya fi son shi. So masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka.
Wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Mun gode.